Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adamu nake karanto muku. Satin Amna 2 oga ya zo ya tattara suka koma gida. Duk ya bi ya hana ta sakar da kulawa. Suna zaune ta kalle ta ce, yaushe za mu je asibiti ne domin na karɓi tazara? Ido Ahmad ya zaro ya ce, Fuad ɗaya tal Allah fa ya bani. Ai yanzu yayi kaɗan. Ni yara nake so in tara masu yawa, ba sai kin wani huta ba. Amna ta fashe da kuka tana tuna wahalar da ta sha. Ahmad ya dage shi kuma ko me za ta yi sai ta ƙaro mishi wani yaron. Tukunna an ma hutawan ne a huta. Suka dinga faɗa, ba wanda yake yi wa wani magana a junansu. Amna da ta gaji wajen su Gibson ta kai ƙararsa. To bakin su ɗaya abinka da abota. Su tawaga suka ce ta bari kawai a tara yaran, in ya so daga baya sa yanda yake so. Fada ya ta ce shi ba shi da sha'awar ƙara aure, amma ta yarda to ta ƙaro mishi yara tukunna sai a yi tsarin. Kamar ni da shekaruna a ce wai yaro ɗaya tal, kamata ya a shekaruna a ce ina da yara huɗu ko uku. Zaki daga cewa na kai ki a yi miki fulani. To ni a haka nake son yaran. Tawaga ya ce ni ma haka na tsara, na ganni da yara suna baibaye ni ina jin daɗi. Na Allah, amma dai ba irin haihuwan nan ta ko ni kafa kake nufi ko? Ta no, ni ba irin wannan ba. Ina dai so in ga yara sun zagaye ni, ina dawowa su ce oyoyo. A zauna a zagaye ni muna hira. Amna da ya gani ta yaƙi yarda, ta yi abin da za ta yi amma bata samu nasara ba. Shi kanshi fushin da take yi da shi ya dame shi, duk ya rasa jin daɗin gidan. Wajen Bash ya je ya ce, yanzu ya zan yi da ita? Bash ya ce ka je kawai ku shirya, ka fahimtar da ita nufinka, ba wai da faɗa da fushi ba. Ka san mata fa, an ta ga dama za ta yi a ɓoye baka sani ba, sai dai kaga ta ki samun ciki. Ahmad ya ce wallahi da kuwa ta gane kuranta. Amna ta fiye rigima da taurin kai, amma ba komai, ƙyale ta. Bash ya ce masala ita ce, ka san dai ta sha wahala a wannan cikin ko? Yau da daddare Ahmad ɗakin ta ya shiga iske ta ta kwanta ita da Fuad. Dama tunda suka fara faɗa wurin kwana 4 kenan ta daina zuwa ɗakin sha, ɗakin ta take kwana. Tunda ya shigo tana kallon sa tai kamar bacci take yi, amma kuma zuciyarta ta yi fari ƙwal da shigowarsa saboda ta gama gajiya da wannan faɗan nasu. Ta haƙura za ta haihu hakan yanda yake so. Jaririn ya ɗauka tare da maida shi gadon shi da yake jikin nasu. Addu'a ya mishi ya tofe shi da addu'a. Ya zo kusa da ita ya kwanta ya riƙo hannunta. Cewa yayi, na san idon ki biyu ba bacci kike yi ba, kawai shiru kika yi mini. Yana ta magana ta mai shiru kamar mai bacci. Yanzu ba za ki yi magana ba? A hankali ta ce, to ai ni shikenan. Akan na ce haka ai kake fushi da ni, tunda kana son haihuwa ai shikenan, ko mutuwa zan yi na hakura, sai sanda kake so a yi planning, tunda da mu mata ba mu da yanci. Dariya ya kaɗan ya ce, za mu yi mana, amma ki daure ki karo min biyu, kin ga uku kenan. Kin ga na daɗe ban yi aure da wuri ba, ya kamata a ce tuni ina da yara sun kai wuri kamar yadda na gaya miki, ke koma biyar. Amna ta ce ba matsala, Allah ya ba mu nagari. Amin ya furta yana dariya jin daɗi sun shirya da Amna. Kamar ba su ba sai ga suna hira har da dariya. Sai gab da su Umaira za su haihu sannan ‘yar China da Siyama suka samu ciki. ‘Yar China har da rawa wannan lokacin lallaɓa take yi, ba ta wasa saboda kar cikin ya sake zubewa. Sai da ta sa tawaga ya kawo mata ‘yar aiki duk saboda kar ciki ya zube, komai a hankali take lallaɓawa. Har Umaira ta haifi ‘yarta mace santaleliya ta sunan Farhat. An sha shagali bayan ta yi kwana 30 Hafsa ta haihu, ita ma mace. Ranar suna ta ci suna Amra. Sati 2 tsakani Nafisa ta haihu, ita ma ta haifo namiji ƙato. Mashakur ya mai da sunan Ahmad. Sai da Nafisa ta yi 40 sannan Samira ta haifi mace, ita ma ta sunan Ummati da ta rasu. Safiya suna kiranta da Little Amna. Abubuwa suna tafiya normal sai sake bunƙasa suke yi, arziki yana yalwata. Yanzu ma ba su fiye zama a ƙasar ba, sai tafiye-tafiye suke yi zuwa ƙasashen. Dadi ya sakar musu komai, Siyama tuni mijinta Hashim ya siya musu katon gida mai girga motar hawa lafiyayya.
Ahmad duk inda za su da matan suke tafiya, matuƙar za su yi kamar sati ɗaya ba sa tafiya mutum ɗaya. Baba tuna Ahmad ya siya mishi mota sannan suka je aikin hajji. Shi da mama, haka su tawaga ma iyayensu duk sun je. Da wanda duk ya kamata a biya musu an kai su. Amna sai da suka shirya tare da Ahmad, Mumi, Dadi, Humaira, Sadiq da Mufida tare da yaransu suka je can ƙasar su Dadi. Daga dangin mahaifiyarta da kowa. Satin su biyu suka dawo. Gabaki ɗaya su Amna sun sake gogewa da wayewa, sun zama matan manya, kana kallon su kasan suna hutawa. Yaran su bulbul kyawawa gwanin ban sha'awa. Siyama ce ta haifiyarta, ita ma kyakkyawa, ta ji sunan Fadila. Bata daɗe ba 'yar China yau Sunday da asuba ta fara naƙuda. Bata wani daɗe ba tana koke-koke aka kirawo tawaga. Yana cikin aikinsa aka kwala mai kira, to ya zo fa tashi ta same domin Amna ta fara naƙuda. Ba shiri suka tafi asibiti tare da Humaira. Aka tafi lokacin Amna ba ta gida, sai daga baya aka kirawo ta aka ce ‘yar China fa ta fara naƙuda, duk suka ɗunguma zuwa asibitin. Babu daɗewa ‘yar China ita ma ta sunkuto ɗanta namiji kyakkyawan gaske. Zuwa yamma babu wata matsala aka sallame su. Wannan lokacin yalla gidan ‘yar China ta koma gaba ɗaya da zama. Sai ‘yar China ta yi 40 za ta tafi. ‘Yar China kamar za ta cinye ɗanta. Ranar suna ba a yi wani biki ba, kasancewa ‘yar China jininta ya ɗan hau. Dalilin haihuwa sai aka ce kar a yi suna saboda hayaniya. Ranar suna yaro ya ci sunan baban tawaga da ya rasu, wato Abdallah. ‘Yar China ta ce sunan ya yi daɗi. Ba don suriki ba ne bai kamata a ɓoye sunan nan ba, amma dole na yi wa tawaga kara. Su Amna suna ta shawara wani suna za a dinga kiran shi. Amna tana sani ta ce a sa masa sunan babana Rahil. ‘Yar China ta ce wallahi sam ha kawai, ai baba ma cewa zai kan mu saka wannan sunan. Saboda na san ma Rahilu za a koma ce mishi. Suka dinga dariya, kowa ya fara kawo suna a junansu. Samira ta ce ga Alim, ga Affan. Humaira ta ce Farhan da ya Siyama tana gidan ita ma ta ce ga Faisal. ‘Yar China ce ta doki Siyama a cinye tana Allah ya kiyaye, Ubangiji ya yaye mun. A sawa wannan yaro na Faisal, ai gwara a sa mai Zubairu. Suna dariya ‘yar China ta ce na ɗauki Alim ɗin kawai. Allah ya sa Amna ta haifo mace haihuwarta ta gaba. Shikenan sai na yi wa Alim ɗina budurwa. Na san za ta yi kyau tun tana budurwa, kin ga idan ta yoki to an samu kyakkyawa. To ai ko Alim ɗina zan yi wa riƙo, babu wanda ya isa ya ƙwace. Dariya suka yi. Umar ta ce wallahi Allah ya shirye ki ‘yar China. Tana dariya ta ce ni dai ku yi sauri ku haifo wasu matan saboda Alim ɗina ya zaɓa ya darje a ciki. Ni babu ruwana, duk wanda ya ga yana so na gani mata mun to shikenan ita ce budurwar shi. Dariya suke ta yi suna jin shirman da ‘yar China take yi. Amna ta ce Allah shirye ki, ni dai ba zan yarda da wannan shirman naki ba. In dai yaran zamani ne da kansu zaki ga sun haɗa kansu idan suna so. In ko ba sa so ba wanda ya saya musu dole. Ana zaune ana ta hira sai dare su Amna suka ƙyale ‘yar China da Iyalle. Iyalle ta sa ‘yar China a gaba tana mata faɗa. Kar ta sake ta yi wasa da gyara jikinta saboda ta santa, duk da dai ta santa akwai gyaran jiki, amma ba ta son wannan shirman da take yi. Ta zage ko bayan ta bar gida ta gyara jikinta iya gyara da duk abin da za ta nuna mata. Kuma Iyalle da kike min wa'azi akan tawaga, to shi ba irin mazan nan ba ne, babu ruwan shi da ni wallahi, kowa harkar shi zai yi. Iyalle ce ta rare ta ce makaryaciyar banza, na kwanaki 2 da haihuwarki da ido na na ganku a kicin kuna neman kaucewa. Wucewa ne kawai don bana son na riƙa shiga harkar ku. ‘Yar China ce ta kalle ta ta ce Iyalle dan Allah me haka? Kenan sa ido kike mana a cikin gidan namu? Ina ruwanki? Ai sa ido ne kai ki kallon mu a kicin. Aikin reno fa da kula da ni kika zo, ta kuma zaki hana ni kula mijina? ‘Yar China ta fashe da kuka saboda tsabar takaicin wai Iyalle ta gansa a kicin. Iyalle ce ta saki baki tana kallon ikon Allah. ‘Yar China ta ce ai dama tun da aka zo bikina na ga kin ƙi min nasiha, na san da wata a ƙasa a ranki. Gashi nan zaki ce wai kar na kula shi, mu ai ba tsofaffi ba ne irin ku. Yanzu kai ya waye, da ilimi ake aiki.
Shikenan miji ba zai zo kusa da kai ba sai a ce wani za ku kauce? Na taɓa jin haka. Shikenan kan na kula da shi. Daga nan ya je ya ƙaro min wata ko kawai dan na haihu. Iyalla ce ta ɗauki robar ruwa tare da bin 'yar China da gudu za ta kwaɗa mata. Tana, dan ubanki daga yi miki faɗa zaki ce zan raba ki da mijinki? Ki bashi abin da ya fi jikinki ma dan ubanki. Ba dai shikenan ba, daga an miki ki kula saboda yaron ki jariri ne kake samu wani cikin da wuri, zaki riƙa min rashin kunya, mara kunya fitsararriya. 'Yar China tana dariya ta ce, Iyalla sorry, kin ga dai jego nake yi, kar ki jawo inda aka yi min ɗinki ya saki, shikenan ki jawo min wani azabar a ƙara kai ni. Iyalla jaririn ta ɗauka ta ƙarasa shirya shi tana cewa zaki ci ubanki da son miji, hanni zaki nuna wa duniyanci ko wai ke 'yar zamani. 'Yar China ce ta dawo tana dariya ta dafa kafaɗar Iyalla ta ce, Iyalla ki yi haƙuri. Ni fa za ki ga kamar ba ni da kunya, gaskiya nake gaya miki. Yo ina ruwa na 'yar China, idan kin ga dama ki yi wani cikin kafin 40. Kanki za a ji ba nawa ba. Ni dai karkari na in na ga dama in zo wajen ki, in na ga dama in yi banza da ke. Iyalle duk wanda kike ɗaukan tawaga ba haka yake ba, hankali ne da shi. Wani namiji ne yake da hankali akan wannan? Ina ga hankali zaki ga hankali ne mara kunya, je ki. Allah ya ji kan mahaifinki, ai laifinsa ne tun farko na ce yayi miki yanda da ake kowace jaririya amma ya ki, ai gashi nan baki da kunya. Dariya ta yi, Iyalla ta ce ai dole ki yi dariya tunda kika haihu kika sake sabon salon ɗaukan wanka na jan hankalin mai gida. Kullum zaki dinga shiga ta rashin mutunci kina kwarkwasa da karairaya a gabansa. Ina kallon abin da kike masa, ki ci kwalliya ki sha turare. Wallahi zaki yi da na sani. Dan masifa kina jego ma ba za ki huta ba, kin makale wa miji, har kiga ga ana yi. Idan ya shigo sai ki riƙa wani bin shi sama, kina wani karairaya, ke ga mai iya kula da miji ko? Namiji zaki yi haka? Yaron nan kullum ina jiyo kukansa idan kika tafi da shi tsakar dare. Zai ta kuka ba a lallashinsa. Ya China ta ce to mutum ba zai yi bacci ba sai mu zauna lallashinsa. Idan ya gaji ya daina, ni ba zan ɗauki wannan iskancin na jariri ba. A ce sai dare zai tsiri kuka. To uban me aka yi mishi? Ai wallahi sai dai in ki dinga kwana da shi. Amma mu dai wallahi cikin dare idan na bashi nono ni kawai bacci na zan koma. Ba zai hana mu baccin mu da jin daɗi ba. Ehe. Yalla ce ta saki baki cike da mamaki ta ce haka kika ga ana yi? Ki haka aka yi miki, baki da hankali Sadiya ko? Amma haka yake cewa kina son ɗanki wai. Yar China dai shiru ta yi, ta shiga kicin ta haɗo tawaga abincinsa ta haura sama ta ajiye. Sannan ta koma bedroom ɗinta ta kasa jikinta sosai yanda Iyalle ta koya mata. Ta yi wanka da sabulu mai kamshi ta fito ta ci gayu cikin wata sabuwar atamfa sufa wacce tawaga ya ɗinka mata cikin kayan suna blue and white. Sun mata kyau riga da siket. Ga hannunta ya sha uban lalle, gashin nan ya sha gyara. Iyalla ce ta same ta tana shafa turare. Baki Iyalla ta taɓe tana cewa aikin banza yaran zamani, ba ku san ciwon kanku ba. Ga ɗanki nan yayi bacci. Karɓar yaron yar China ta yi, ya sha kayan baccinsa masu kyau farare. An mishi wanka, yana ta zuba ƙamshi. Iyalla ta ce sai da safe. Yar China ta ce to Allah ya tashe mu lafiya. Yar China ta ce wa Iyalle naman sunan fa yana kicin fa idan zaki ci. Na ɗiba a plate, ki zo ki haɗa min shayi mai kauri da biredi sai na ci. Yar China ta san Iyalle da son shayi, yaron ta sawa a kafaɗa tare da wani tallafe shi. A haka ta biyo benen. Suna tafiya sai ga tawaga ya dawo suna magana da Iyalle tana tsokanar shi da ke ita ma ta zama kakarsa. Da sauri ya ƙarasa ya riƙe yaron yana cewa baby ganganci ne fa wannan. Yana binta da wani kallo ya ce kin yi kyau. Yar China ta miƙa mishi hannu suka riƙe hannun juna ta ce ga nan zuwa yanzu bari na sallami Iyalle. Da wanke ya furta ya haye saman riƙe da jariri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.